Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hai duniya, hai duniya, hai duniya. In dai kana duniya ba ka daina ganin abubuwa ba baba. An samu canjin waiza baba. Zafi nake ji. Na yi wanka ya kai sau uku kuma ruwan ma duk sai in ga kamar na yi na mai da kaina wani Jos kawai na ga waiza ta canja ba ma na wankuwa. Saboda can na saba wanka da sabulu medicated soap, nan kuma na ga sai sabulun salo.
Ai dama can da shi aka wanke ka lokacin da kana jinjiri. Ana haifar ka da shi aka yi maka wanka.
Kai. Akwai abinci ne dan ina dan son in ci abinci, yunwa nake ji saboda yanayi.
Ka shiga ɗaki, akwai abinci da na ci na rage a kwano, ka ɗauka ka ci.
Menene abincin?
Tuwo.
Eh?
A kwano, akwai tuwo a kwano.
What? What? Me haka? Ka san ina jin sunan amma kamanninsa ya ɓatan mun me to.
To tuwo shi ne ka ci ka rayu. Tuwo shi ka ci ka rayu tun kana ƙaramin ka. Shi kake ci.
Gaskiya baba, gaskiya baba, in aka ƙyale ni a haka za a sa ni a cikin wani yanayi na rayuwa. Saboda can na saba cin shawarma, na saba cin fefe, na saba cin jollof rice, na saba da shan ruwa na roba, na saba da sanyi haka, na saba da cin ci kwakwa da madara, wato shi ake kira fruit salad. Kuma yanzu baba in zo nan ina dan shan ruwan randa, ina abun nan nonit, ina kwanciya akan kaba, fata ta sai ta yi sai ta chokof chokof. Gaskiya baba, dole fa yanzu baba sai dai a samu a yanka mun kaza ko zabo, a yi mun suya, ku dan samu ku riƙa dan bani yau da gobe yau da gobe har ku dan zame min irin daɗin da nake ci in ma za ku sa ni a haka. Amma gaskiya sai kun yi biki na baba. Sai an yi aiki a kaina saboda
Wato sai ka ce mai jego, sai an yi bikin ka kamar wanda ka yi sabuwar haihuwa ko?
Kai. Baba!
To ka kai.
Baba!
Ina jin ka.
A yi min suyan nama in ci.
To ni ma ai ban ci naman ba. Watan duk abin da kake mun, saboda ka ga mahaifiyarka Allah ya mata rasuwa, ta ban da kai shine kake mun wannan abubuwa. Ko? Shi isa kake mun wannan rashin kirkin ko?
Kawai ne yanzu da ni ya za in zo in ci tuwo, ya za in ci tuwo, ya za in ci tuwo, ya za in ci tuwo. Tuwo ai babu batatis a jikinsa.
To amma dai shi ka girma haka ko? Shi ka ci kuma ka rayu. Ko?
Shine za a ga an yaro ana ba shi tuwo masara zalla ba a sa mata ganyayyaki, shine za ka riƙa ganin yara cikinsu yana kumbura yadda ka san wannan.
Iko Allah.
Abinci kawai ni.
Wato kai yanzu nan ka shiga duniya, ka je ka ji daɗin duniya, shine yanzu ka dawo ƙauye kake gaggaya mun wannan maganganun ko? Kake nuna cewa kai tuwo yanzu bai da daraja a idonka. Ka ma manta da shi kwata-kwata. Ko? Na ce ka manta da shi kwata-kwata ko? Shi kenan. Ba wannan kallon za ka yi ba, zuwa za ka rufe ni da duka. Tunda yanzu wuyanka ya yi kauri kanka ya waye. Na ji ma kana gaggaya min suna wani abincin da ni ban san su ba, ban taɓa sanin irinsu ba, ban taɓa cin irinsu ba. Ko? Kana gaggaya min su, wai kai ka ci su ko? To ni ban da kaza, ban da kaza da zan dafa maka. Ne ma kake da danne ni? Eh? Ta ce ne ma kake da danne ni? Ne ma kake? Au, kaga mun yi kai ɗaya da kai kenan ko? Kana ganin nisan ka ne? Na ce kana ganin nisan ka ne? Iya? Ina gaya ma kana ji ko? Iya? Ko au, ko kwa za ka yi da ni? Na ce ko kwa za ka yi da ni? Ka haifi ɗan yau ba ka haifi halinsa ba. Allah ka shirye shi. Allah ya sa kanan mun da shi. Allah kawo shi ya kawo masa tallafi da shirya dan albarkar Annabi da sauran 'ya'yan musulmi.
Danna subscribe, Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.